Suran ma ita ce gaba ɗaya. To saboda mu yanke muka ebe magana tasa gaba ɗaya, gobe za mu yi takmila a kanta, mu shiga wata, duk da dai ba an gama nasan ba ne ba, amma dai gobe kusan maganar Imam Ali ta fi yawa insha Allah. To yanzu nan gun abin nan, daga cikin koyarwa da abin da ya shafi Annabi Luqman yake yi wa ɗansa ɗin nan, to mun ɗauko ta a gurguje. Yanzu ma a gurguje ba zan ja ba, zan dan kawai na san akwai masu jona a kai ne in case ko da ba a nan ba. Akwai inda yake ce masa wa idza aradtumun nuzula fa alaikum min buqa'il ardi bi ahsaniha launan. Idan kuna cikin halin tafiya ɗin nan, dai ya gaya masa yanda yake a zugar tafiyar cikin jama'a ga yanda zai zama. To ana halin yin tafiyar kuma har wala yau ya ce in kun nufi yin sauka, za ku sauka a wani waje, ya ce to ku samu ƙasa wanda take a hasani launin, mai kyan launi, ma'ana mai kyakkyawar waiza in za a sauka. An lura? Ko kuma in za a sauka, yanzu ma muna yin tattaki ba, in muka tafi hanyar Zaria, in muka samu wani waje mai turbaya wanda kan abin wajen kila kowa zai jajawo, amma a ɗan gaba ga wani ɗan kilomita ko 3 in aka ɗan ƙara za a samu guri wanda yake tsandauri ne mai kyau, kuma sannan ga ruwa a kusa, ga sauran wasu abubuwa na daban. To kamar irin wannan ce, to sai a lallaba a je wajen tsandauri ɗin, shine a hasanuha launan wa alyanuha kuma turbatan, kuma wanda ya fita a taushi na ƙasa, ma'ana guri mai sanyi. An lura? Wa aka tsaruha kuma ushban, mai yawan ciyayi saboda dabbobin da kuke akai. Amma mu yanzu ai kaga ba mu da moto, ai ba jakuna da raƙuma da dokuna a tattaki ko. To kaga da saboda shi yasa ce mata akatharuha ushban. To mu din ma zai mana amfani. Guri mai yawan bishiyoyi ai yana da amfani. Za ka ga a bisa tsari na titi da turawa suka sata, in za ka ga gari a bakin titi, in dai irin garuruwan da ne da turawa suka riga, za ka ga manya-manyan maɗatai sun, kamar yanzu misali in ka je Gezawa da tsofaffin garuruwa ne, za ga manya-manyan baɗatai an jera su bakin titi girga-girga. Me yasa haka? In case saboda mota tana iya kwacewa, kuma ba a sa bishiyan da take mai gautsi, sai yanda take mai yauƙi, wadda ko mota ta daga za ta iya hawa, za ta iya kwanciya motar da hau kanta misali, ba ɓalle za ta yi kawai motar da wuce ba, kawai da in case kaba wani abu ya faru. To shi ma a wajen masaukai irin wannan ana la'akari da gurare mai yawan bishiyoyi masu kyau, ko ba komai ya fi sanyi, ya fi abin da ya shafi ni'ima. Sai yake cewa wa idza nazalta fa salli raka'ataini, in ka sauka kuma kai raka'a biyu qabla an tajlis, kafin ka zauna. Wa idza aradta qada'a hajatik, idan kuma ka zo biyan buƙata irin na bawali ko bayan gida, ya ce fa ba'udul madhhab fil ardi, kaɗan ne santa da inda masaukin yake. An lura? Kaga an gane wannan, a nesanta da inda masauki yake, sannan ka a koma ta ɓangaren da iska take wannan wajen har wala yau nan ma ka gani ko. Sai ya ce abin nan arda allati halalta biha, wadda kuka sauka, to shikenan. Wa sallim ala ahliha, sannan in ka je kai sallama ga ma'abuta gurin, kai musu sallama. Fa inna li kulli buqatin ahlan, kowane bugire da ka sani akwai ma'abutansa. Ka gani ko? Daga me ya ce? Minal mala'ika, na mala'iku. Duk wanda duk inda ka ga wani bugire to akwai mala'iku, in ka zo kai musu sallama, so su suna ji. An lura? Kado ne ce kaga wannan mallan mahaukaci ne, wancan filin yaje yake ce assalamu alaikum bayan Allah. An lura? To yake cewa wa in istata'ata kuma Allah ta'kulu ta'aman hatta tabtada'a, to fa tusaddiq. Idan har kana da dama duk inda zaka ci abinci, cewa kafin ka ci zaka yi sadaka, kafin ka fara lama, to kai sadaka daga cikin abin da zaka ci. Wannan shi ma wani sirri ne. An lura? Ba za ka ga wani ko shayi ya saya ko abinci, in ya almajiri ce kai almajiri zo nan, sai dan ya fita. To wannan daga cikin tarbiyyar bayan Allah ne, daga cikin tarbiyyar da Annabi Luqman ya rinƙe wa ɗansa ne, kuma akwai wani sirri a ciki. An lura? To shine ke cewa ma dum, sannan ke cewa wa alaika bi qira'atil qur'an kitabillah, kuma na hore ka da yawan karatun littafin Allah ma dumta rakiban, lokacin da kake mahayi, kai ta zura tilawa. An lura? In alaran ma kake. Wa alaika bi tasbihi ma dumta amilan amalan, kuma na hore ka da yawan tasbihi lokacin da ya kasance kana aikata wani aiki. Ai kaga shi a zuciya ake ko faskare ne, noma ne, aikin gini ne, ya ce to ka hori kanka da tasbihi lokacin da kake irin wannan. Misali mutum ya zama ko da yaushe yana tare da Allah a duk halin da yake ciki. Yace wa alaika kuma biddu'a ma dumta khaliyan, kuma na hore ka da addu'a duk inda ka samu kanka a keɓe a wani waje, to ka yi amfani da wannan daman wajen mai da ita lokacin munajati da Allah. Wa iyyaka wasairi fi awwalil layli ila akhirih, na hore ka ka kiyaye kanka da yin tafiya ka fara ta tun magariba.
Har huruwa alfijir. A ɗanya da zango a wani waje a yi bauta Allah ta'ala. An lura? Ka gani? Wa iyaka kuma warrafa wa sauti fi masiratika, sannan ka kiyaye daga sauti lokacin da kake tafiya. Jama'a, in mutum ɗaya yana tafiya zai iya daga sauti shi kadai? Na'am? Amma muna ganin masu daga ko? Yanzu ma tafiya ko a keke ko a ƙasa ne, la ilaha illallah la ya ka gani? Zikiri ne yake ai ko? Yanzu da abin da ya horar da ɗansa nan me yake yi? Ba zikiri yake koya ma ba? To amma in yana cikin halin tafiya ya ce ya hane shi da ɗaga sauti. Ka aji yana tafiya yana subhanallah walhamdulillah wala ila subhanallah. In ma subhanallah kawai ke da ce inna lillahi, wannan me ya same shi? Ina jin da wani abin ne ya faru a gidansa, kila waya aka bugo masa aka ce wani ya mutu. Kana tafiya kana subhanallah, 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 ana inna lillahi, menene yake faru? Kaga za a mutane za su firgita ko? To saboda kaga wannan ladabi ne kan cewa kai mutum ya zama yana cikin halin tafiya yana daga sauti. Sannan kuma har wala yau saboda halin tsaro, akwai can baya nuna mana inda in ana tafiya ba a so kai ta haske haske. In ka bi duhun dare kana tafiya, in dai ba mota ba ce ko kuma ko mota ce, in dai motoci da yawa ba a fidda alami. An lura? Ka san akwai wasu mota da za a sa mata wasu yan dandoji a baya ko? Da an gani an san wancan tawana ce. To in ma akwai sa kala kala, in wannan tana yi yanzu can sai a ga wata ta koma tana yi, in mai haka haka tana yi tana yi, sai a ga mai zagaya mai zagaya, sai a ga mai dindul. To in ma biyo ka aka yi za a ce shege ba shi ba ne ya kule ya ce gashi nan ko ce ai shi waccan nan jasa haka take. An lura? In ko wannan inkiya ce, in makiya suka biyo ka to za su gane. Saboda haka duk irin wannan danjojin da ake sa a mota da daddare a tarbiyya ta mabiya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda halin tsaro ba don tsoro ba, duk ana ɗaukar matakin kiyaye wannan alamin. An lura? Alal akalla dai bari mu ruga ruga za mu ba daɗe za mu mana tafi. Yake cewa wa qala ay wacce shi kenan yake cewa qala Abu Abdullahi alaihi salam, Imam Ja'far Sadiq aminci Allah ya tabbata a gare yake ce wallahi, ya ce na rantse da Allah, inji Imam Ja'far Sadiq, ma utiya Luqmanul hikmata li hasabin, wallahi ba a baiwa Annabi Luqmanu ba dukiyarsa dan hasab, wani matsayi nasa, wala malin, ba dan yana wani babban mai kuɗi ba, wala basun fi jasadihi fi jismihi, ba dan yana mai wani katon jiki ba, an lura, wala jamalin, ba dan wani kyakkyawa dan kyansa ba, walakinahu kana rajulan qawiyan fi amrillah, ba dan komai Allah ya ba, saboda shi mutum ne tsayayye a cikin al'amarin Allah ko ya yake kuwa. Saboda haka Allah ta'ala sai ya karɓe shi. Kaga wannan gwada mana ake cewa a Allahu akbar, kaga ba annaba ne ko da yake su yan gata ne, duk ba wani annabi da aka ce talaka ne, ba a bashi matsayin dan yana mai kuɗi ba, ba a bashi matsayin dan yana kyakkyawa ba, ba a bashi matsayin dan yana da shi dan wani jikan, a'a, kawai saboda yayi wa Allah. Wannan kalmar zaka ga ai masu na maimaita ta akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Allah madaukakin sarki ba ya zaɓi Sayyida Zahra ba ce dan tana yar Muhammadu Rasulullah, dan ita kanta ta isa ne. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ba ya zaɓe ta ba ne dan tana yar Muhammad, a'a, ita Fatima Fatima ce dama. Dama ba shi da ita to da bai da abin da zai bi annabi Muhammadu, to da ba zai kawo shi kuma wannan duniyar ba. Da ba ita to bai da wani gift da zai girmama manzon Allah da shi ta kuma da ba zai yi shi ba. La haula wala quwwata illa billah. To kaga wannan kwatance ne ake kawo mana, Imam Ja'far Sadiq yake kawo mana. To shine walakinahu kana rajulan qawiyyan fi amrillah, tsaye yake a al'amarin Allah. Ka gani ko? To balle ita kaman wancan satin ne nake gaya mana Sayyida Zahra, inda Allah yana da zuciya ko ba an ce mana inna fil jasadi ko lamudghatan idza salahat salaha al jasadi kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadi kulluhu ba. Manzo Allah ya ce ala wa hiyal qalbu ko? To inda Allah yana da zuciya muna iya cewa Sayyida Zahra zuciyar Allah ce. Wani ya ce kaji ko, kaji mahaukatan mutanen nan ko? Da Allah yana da zuciya, kuma in kana so ka ce meye zuciyar Allah, ce ne Fatima ta Zahra salamullahi alaiha. Da Allah yana da zuciya, ba na ce yana da ita bace ba. Wace ce ce in ta yarda ya yarda, in ta fusata ya fusata? To menene manzo Allah ya ce mana? Aikin alheri shine abin da kaji ya nutsan maka, baka da shakku da radadi akai. Yace wal ismu kuma fa, ya ce ma haka fi nafsika, abin da ya soso a cikin ranka. To ku duba ku gani, ba fa ina suran da Allah ba ne ba, amma a matsayin Sayyida Zahara ba wai tana yarda da abin da Allah ya yarda da ita ba ne, a'a, ya yarda da duk abin da ta yarda da shi, ya fusata da duk abin da sai da ta yi fushi da shi. Wannan ita ko wace iri ce? Yaya take Fatiman nan ne? Anya za a iya sanin da kwa? To shikenan, muna magana ne akan Annabi Luqmanu. To.
To mun dan ara ne dan mutane, ka san mustabsiri zai fa gane an kawo batun Sayyida Zahra, sai ka ji kai kai ai wannan ta ma dame annabi Luqmanu ko. To shikenan, sai yake ce mana amin nan, ya ce masa har wala yau mutum ne wanda yake ƙauyen fi amrillah, mutawarri'an fillah, kuma mai tsantsani, mai tawaru. Mutawarri'an shine abin da ya shafi mai wara'u. Wara'u kyankyami, kyankyami shine abin da yake halal ɗinsa ne ma yana iya barinsa saboda Allah maɗaukakin sarki. Ka gani ko? Fillah, saboda Allah. Sakitan sakinan, kuma mutum ne mai shiru kuma nutsatse. La hawla wala quwwata. Sakitan sakinan, mutum ne mai shiru kuma sannan mai nutsuwa. La hawla wala quwwata illa billah. Amiqun nazari, kuma mai dogon nazari, mai zurfin tunani. Kuma tawilut tafakkuri, mai dogon abin da ya shafi tafakkuri, mai dogon fikira. Hadidul basari, mai kaifin gani. Ka gani ko? Sannan lam yanim nahara qat, bai taɓa baccin rana ba tun da yake. La hawla wala quwwata illa billah ladi. Wa lam yattaki fi majlisin qaumin qattu, bai taɓa zaman majalisa ba. An san majalisa ai ko? Majalisan shan shayi, majalisan fira da dare, baya zaman majalisa. Me yasa? Shi abokin anis ɗinsa shine Allah maɗaukakin sarki. Anis ɗinsa littafin Allah maɗaukakin sarki. Walam ya taful kuma fi majalisin, in ma ya je wajen majalisa bai taɓa tsoma albarkacin bakinsa a ciki ba. In zai ka je magana to ta Allah zai yi. Ka gani ko? Walam yarahu kuma ahadun minan nasi ala baulin, ba wanda ya taɓa ganin sa gashi tsugune yana fitsari. Ku duba ku gani jama'a, ba wanda ya taɓa ganin Annabi Luqman gashi tsugune yana fitsari. Wala gha'itun, ballantana wala din wannan ta afadaliya ce, ballantana a ce gashin yana tsugune yana babban aiki yana kumbura wuya, ko ake faɗa da Hausa? Yawa, qattu da dai. Wala alaktisalin, ba wanda ya taɓa ganin sa yana wanka. Li shiddati tasatturihi, saboda tsananin sitirtarsa da kunyarsa. La ilaha illallah. Wata hafuzihi, da kiyayewarsa kuma fi amrihi, a cikin al'amarin mutuncin kansa. Walam yadhak min shay'in qattu, ba wani abu da ya taba samun sa ya masa dariya, sai dai ya murmushi. Amma ai dariya ce kai ba ban muta ba illa lillah, ciki na ciwo ke a bai taɓa batun da yake an lura. To shi ne da sai ke cewa abin nan walam ya gada kuma qattu, kuma wani abu bai taɓa sashi ya fusata ba, bai taɓa wani abu kamar Musa Alkazim Imam salamullahi alaihi ko. Kaga ai ba wani abu da ya taɓa sa annabi Imam Musa Alkazim ya fishi, sai an yi an musguna an kuntata, in sai gan shi ce kaga shi kaman ba shi ba, dan bala'i. Kaga mai mummuna aqida, wai mummuna aqida ce saboda bai fishi. Sun fi so su gani kullum cikin damuwa, ce yawwa kwanan jinsa zai hawa, mun dinga kunguza masa bala'i. To sai su ga sun kunzuga sun kunzuga, amma sai su ga ya fi su fara'a a gurare duk inda aka haɗu. To shi da yake cewa shi ma walam yaghdab qattu makhafatal ithmi, saboda jin tsoron kai ya saba Allah, bai taɓa fasata ba fi dinihi, a addininsa. Walam yumazihi insanan qattu, bai taɓa jayayya da wani mutum mutum da yake. Walam yafrah bima utihi min ad-dunya, bai taɓa farin ciki da wani abu kuma da aka bashi ya zo masa na mukami ne ko wani abu na daga duniya. Wala hazina minha kuma ala shay'in qattu, bai taɓa kuma bakin cikin wani abu na duniya da ya rasa ba, yana da shi ya zo ya rasa. Wa qad nakaha minan nisa'i wa wulida lahu al-auladul kathira, ya auri mata da yawa sun haifa masa 'ya'ya da yawa kuma. Wa qadima akatharuhum afratan, mafi yawan su suka gabata a matsayin wabi. Ma'ana an san wabi ai, mutumin da za a dinga haifa masa ya sai yaro ya dago dan dugui dugui sai a ce wani ya mutu. An lura? To haka 'ya'yansa suka dinga ta mutuwa. Fama baka ala mauti ahadin minhu, bai taɓa ɗaya daga cikin 'ya'yansa ba da ya mutu kuka. La haula wala quwwata illa billah. Me yasa yake haka? Saboda kai saba Allah. Allah ya fi sanin dan ko ya zo ya ɗauka. To yanzu in yayi kuka yana nuna bai yarda da mutuwar ɗan nasa ba kenan. Kun lura da wannan? Walam yamur baina rajulaini yaqtatilani aw yaktasimani illa aslaha a bainahuma, bai taɓa wuce wasu mutum biyu suna faɗa balle suna yaƙar juna ba, face ya tsaya ya daidaita tsakaninsu, ba zai ban wajen ba kuma sai ya sa sun gaisa. Sai ya ce to a gaisa, assalamu alaikum, to ku ɗaura. Da an ɓata ya ce za a ɗaura. An samu nan da yara suke ko a ce mun ɓata ya ake, ya ce kawo mu ware. An lura ya ce kawo mu shirya, to ya ce to ku shirya. Sai ya musu abin dariya sun shirya. In ce sai ba ɗaya ce ai daman kai ne, ce kai ne dai, To shikenan, yanzu mun shirya. A to ga nan dai kaga dai malam ya ce mu daina. To malam za ta ce kila a lokacin ko to dada. To sai ke ce mana abin nan, to da ke fa samu guri in kufe mu koma Qur'anin, saboda magana sai tana da faɗi. Walam yasma'a qawlan istahsanahu min ahadin qattu illa sa'alahu an tafsirihi. Bai taba jin wani mutum yayi wata magana ta hikima ba wadda ta burge shi, face ya tambaye shi fassara wannan magana, kuma sannan a ina ya samo ta. Dan me? Saboda ya ƙaru da ilimi. Ba annabi ne ba, amma in ya ji wani abu daga bakin wani sai ya tambaye shi. Da ya ji ka ce kai ai yanzu kargo da ke ganin san idan aka same shi aka dan hada shi da ruwan kaza aka hada, to zai baka maganin kaza. Sai ya same ka, ya aka samu wannan, iya abin da yake kenan, kuma sai ya ƙara samun wani ƙofar ta hanyar da sauran, kuma an haɗa ɗin sau nawa ake sha da sauransu. Kun lura? To kamar irin wannan wa anna amin nan yake cewa me yake faruwa abin nan, wa ya tarzu min salatin wa kana yadawi nafsahu, kuma yana kiyaye mu'amala da sarakuna. Ya kasance yana yi wa kansa magani ko bit tafakkuri da tunani, wal ibar da wa'azuwa da na gaba. As-sa'idu man wa'idha bi ghairi wa kana la yadhanu illa fi ma yanfa'uhu, kuma bai karkata sai zuwa ga abin da zai amfane shi. Wala yanzuru illa fi ma ya'nihi, bai sa ido sai ga abin da yake da ruwa a ciki. An lura? Fa bi zalika util hikima. Saboda haka Allah ta'ala, wannan faɗin magana Imamu Ja'far Sadiq ce, ɗabi'o'in Annabi Luqman ne da ya sa da ya faifaye sai aka bashi annabta. Wa umani hal qadiyya, kuma aka hore masa da ya iya hukunci. In ya tara jama'a, duk abin da ya faru to sai ya yi hukuncin da yake daidai da wannan. An lura? To alal aƙalla wannan shine ɗan abin da Imamu Ja'far Sadiq ya ba mu labari dangane da Annabi Luqman. To a mana haƙuri mun ɗan sauka domin mu ƙara sanin waye shi Annabi Luqman, amincin Allah ya tabbata a gare shi. To shikenan, sai yake ce mana daga nasihar da yake wa ɗan nasa, ita ma an jona da ta satin da ya wuce la sai za a ji. Ya ce masa: ya bunayya, ya kai ɗana, innaha, ya ce musaggiratun ibni, musaggirul ibni, bunayya ɗana, ɗan ɗana. Allura in ka ce ya ɗan ɗana, yawwa, kaga tasgiri ne na girmamawa. Allura yake ce muna innaha alhasana wa sayyi'a, ka sani ita mummunan aiki da kyakkyawan aiki, in takum mithqala a thiqli habbatin allati hiya fi gayati sighari min kardalin, ita ce ƙarshen ƙanƙanta. Ina ga amma kila a wancan lokacin ne, lokacin su kila babu karkashi ba komayya, shi yasa a wancan lokacin ake kwatance da ƙwaya mafi ƙanƙanta a wancan lokacin ita ce khardal, ƙwayar gadagi. Mutumin da ya zaman ƙauye iri na ya san ciyawar da ake cewa gadagi ko wanda ga ta nan ƙila har ana yin shayi ma da ita, ko ba ita bace suke shayi da ita? Ita ce dai? Ko ba ita bace? Shi gadagin daban. To shi wannan wani iri ne? Kawai ko sunan aka sa. To akwai ciyawa da ake kiranta da kardal, gadagi, ta yi kama da gyaɗa a tsaye. Ka gani ko in ta baje da ganyenta da komai ya kama da gyaɗa, amma a samanta tana da 'ya'ya. Ita ce in ka buɗe to ɗan yakan yi kama da ɗan me ma zan ɗauka in ka murje ɗansa. Shi dai ya fa ɗan abin da ya shafi wannan abar ya take. A wani misalin ana cewa ƙwayar, misalin ƙwayar komayya, daga ƙwayar komayya ne sai a intikali a ce ƙwayar zarra, wanda ita wasu ba tsabar ƙanƙantar ta aka ce mana in ta hau gidan idon mutum ta 'ya'ya sai ta ƙyanƙyashe ta tashi, sannan zaka ji ƙaiƙayi kaɗan sosa. Ba ma wannan gashin ba na idan wannan duk ƙanƙantar, duk ƙin baƙon ido, amma shi kansa bai san ma ta zo ba har ta yi 'ya'ya, har ta ƙyanƙyashe a gidan da ta tashi, sannan sai mutum ya ji ƙaiƙayi sai ya sosa. An lura? To haka aka ce ƙwayar zarra saboda tsabar ƙanƙanta. To shine, to wannan ma bari mu ce misalin ƙwayar zarra na kyakkyawa ko mummuna, kamar can da suratu Zilzali ne aka ce mana wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. To shi ma haka yake ce masa in taku mithqala habatin min kardalin, ka gani ko shine ya ce hasana wa sayyi'a, in ba koda bata wuce girman ƙwayan gadagi ba ko komayya ko ƙwayan zarra, duk ukun nan mu ɗauka ta yana nuni ne akan mubalaga na kankanta abu in kai ko mun kankantarsa. Yace abin nan fatakum tilkal habba, wannan ƙwayar ta kasance fi akhfa makanin, shine ya ce ka jawfi sakhratin, ta zama a makanin da yafi ko ina ɓuya, shine kaman cikin dutsen fa. An san fa?
Yawwa, dutsen fa, dutse irin mai kwal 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 ɗin nan. To ƙwaya sai ta samu wani ɗan rami can cikin sa ta faɗa ta ɓuya. Allah ya san da ita. Allah ya san da wannan ƙwayar tana nan ta waye. Kwatowa kai ka zo ka ajiye, kamar da Imam yake cewa a dangi ta gefen kyamar zalunci, ya ce ina kyaman in zalunci daidai da tururuwa da geran da ta ɗauko a bakinta za ta je da shi wani ta dalili na ya salwantan mata. Na san Allah yana gani, kuma sai ya tuhume ni akan menene dalilin da yasa na salwantar mata da ƙwayarta daga bakinta. To ina ya ƙwayar 'yan adam, abincin ɗan adam, ina masu me ake cewa in an turo mutane da abinci ɗin nan za a raba. Kamar kwanaki na ji Abba Gida Gida ko yana magana akan masu me ake cewa wannan abin in an ko da abu a raba mutane, handama ake cewa ko babakere ko rubuta ciki. Yau masu rubuta ciki akan kayan jama'a. To ya kaga wanda zai rubuta ciki akan kayan da gwamnati so za a raba talakawa su buɗe baki? Ku duba ku gani ba, akwai wasu tireloli yan ɗaruruwa da aka shigo da su na dabino, amma yanzu ba a san ina suke ba, kowa yayi ba da su shinkafa da ana badawa, amma sai kaga an yi yan babakere sun yi. To Allah yana ganin wannan ƙwayoyi, ko ƙwaya ɗaya ce tak daga jiki mutum ya salwantar da ita, bata zo wajen wanda za ta zo, kuma ko da bata fi ƙwayar riɗi ɗaya ba, bari mu ce ƙwayar riɗi ɗaya, shi ma wannan khardal ɗin yana kama da riɗi. To shikenan, sai ne ke cewa ka jawfa sakratin, kaman cikin rami ko kulogo ko kogo na fa dutse kenan, kwalkwalin dutse, aw fi a ala makanin mithli samawati, ko saman sama, misalin daga sama ta ɗaya zuwa ta bakwai, ko can ka cillata, aw asfalil makan, ko mafi ƙasan ƙasan bugire, kama fi jawfil ardi, kama a ce yana can ƙasa ta bakwai kaje ka ɓoye abin. An lura a abin nan, ya'ti biha Allah, ya ce sai Allah ya zo da ita. Kun lura, ina masu gina gida ko gurin ɓoyen kuɗi a underground nan ɗaki ai ta ɓoye abubuwa. Akwai wani mutum, bari in ɗauko shi kaɗai, wannan Kyari yake ko Kyari, wanda aka sauke shi daga wannan mukamin nasa aka je wani waje, jikin bango ne, amma miyagun duk sifa-sifai ne irin wanda wuta ba ta ci. Aka fara buɗe sai ga dolos, da yake dolo ne, duk ya tara dolos da yawa. An lura, kuma ya ga ta nan katan katan sif sif ne cike da akwai dola ya fi a Najeriya da yawa. Wanda aka buɗe ma dolos ɗin sai ka san lalle wannan dolo ne. To me zai da su ma? Ai gara ya ɗauko ya raba al'umma annabi, ga marayu a ƙasa, ga talaka suna ta fama, ka ɗauko ka ba su ka gina kabarinka. Amma da yake dolo ne sai je ya tara dolos ɗinsa cikin wani ɗan sifa-sifai. To kamar irin wa'annan aka ce mana ya'ti biha Allah, Allah zai zo da ita in dai ta zalunci ce mutum ya je ya kasance ya ɓoye. Kun gani ko? To shikenan, bari ba zan yi wannan magana da wata magana zan yi, bari mu wuce. A abin nan, asfal makanin fi samawati aw asfal, haka yake, a ala makanin misli fi samawati aw asfal amakin kama fi jawfil ardi, ya'ti biha Allah, ya ce Allah zai zo da ita, ay yahduru Allahu, Allah zai kawo ta li ajalil jaza'i, dan ya sakamako. Ce wannan kaza ka gane ta inda kaje ka saka ta guri kaza, ce eh, to ga ta mun ɗauko ta. Ko ka san ta waye da aka ɗauko? Ce eh. Ubangi, to me yasa ka ɗaukan masa? An lura, me yasa ka ɗaukan masa? To ka kamar wannan misali ƙwaya fa ake mana mafi kankanta, ina masu ɓoye buhuna, ina masu ɓoye biliyoyi. Eh, to shikenan, sai ke ce mana abin nan in abin nan da ajalil jaza'i, zai fito da ita saboda Allah yana so yanzu zai yi sakamako ga wanda ya cancanta a yi masa sakamako. Yawwa, a mana abuwa na ɗan kawai. Yawwa, to shikenan, sai ke cewa yasilu abin nan, inna Allah latifun, Allah maɗaukakin sarki mai rangwame ne, ay yasilu ilmuhu ila kulli khafiyyin, ilimin Allah yana saduwa ga duk wani abu ƙanƙanta. Latifun, mai rangwame. An lura, amma a nan mai batu yana magana ne akan cewa Allah latifun ne, duk lungu, duk inda ka shiga yana nan. Kun lura, yanzu ba akwai iska ba, ba akwai kamar irin aljan da ake da su mala'iku ko ta su, ai ba su da lungu, ba su da wani guri mai tauri, ba su da kaza. In ban wannan ne kawai dai su ratsa. Ba su abu mai duhu, ba su da mai tauri, ba su da mai matsi, ba wani wanda ya musu girma da duk ko ina inda an ce a shiga za a shiga.
To Allah shi ma latifu ne, duk inda kake yana nan. Da wannan gano ne ce kai Allah al-latifu ne, ka gani ko? Duk inda kake yana nan, yana sana kuma da abin da kake. Khabirun ai alimin bi kulli shay, masani ne a har wala yau da kowane abu. Sai Annabi Luqman ya kuma ce, ya bunayya, kai dana, aqimis salah, ka tsaya da sallah, wa amur bil ma'rufi, kuma kai umarni da abin ƙwarai, wanha anil munkari, kai hani ga duk abin da ka san ba kyau, wasbir ala ma asabaka. Akan haka duk abin da ya biyo baya kai haƙuri. Kaga wannan ka'ida ne cewa kenan din mai da'awa to akwai abin da zai biyo baya. To duk abin da ya biyo baya kai haƙuri da shi. Kaga ban ce ma ba waƙi abu a haka, amma kai haƙuri. Ka gani ko? Aqimis salata, ka tsaye da sallah. Yaya ne tsaye da sallah? Kullum ka dinga yi? Eh, haka ne, ka dinga yi kullum yanda ka ga dama, a lokacinta, ta yanda ka ga dama, a yanda aka ce a yi ta, da alwalar da ka ga dama, da alwalar da aka ce a yi. Gashi nan, gashi nan, akwai wasu abubuwa da aka kawo na abin da ya shafi sallah. Kamar daga ciki ana cewa tanha anil fahsha'i wal munkar. Idan mutum yana sallah haka yana aikin alfasha, yana aikin sabon Allah, yana sallah, ya tsaye da sallah, ba ta tsayu ba. Domin matakan in dai sallah ta tsaye, to za ga mutum baya abubuwa, duk wannan abubuwan da aka faɗa. To a ƙimi salatu ɗin yana da faɗin gaske shi ma dangane da abin da ya shafi, in kuka ji malamai suna magana to za ku sha mamaki. Wanha anil munkar, ka hana, kai hani ga abin da ya shafi munkari. Wasbir ala ma asabaka, ka dake ka samu juriya akan kome ya same ka saboda Allah, mina shada'idin, daga takure takure da tsanantawa. Inna zalika alladhi zakarnahu, wa'annan abubuwan da muka ambata, min azmil umuri, ay al umuri allati tahtaju ila al azmi, su ne abubuwan da suke buƙatar dauriya da hanzari da mai da kai akai, wa qasadil akidi, da kuma mummunan ƙai, kyakkyawan kasadi. Qasadil akidi, ruko ba na wasa ba. Kamar wani ban Allah da na sani, gurgu ne ma, in aka ce masa brother ya ce bakin rai. Yawwa, qasadul akidi kenan. Ƙarshen manufa akan abu kana yi ne har mutuwa. In ka mutu an raba ka da shi? Ina a abin da mutum ya mutu a kai zai tashi ko shine. To kaga ashe mutu ka hada, kamar yadda Malam Turi yake cewa mutu ka, to shine qasril akidi. Wala tusair kaddaka linnas, kar ka rinka turmuza fuska, kana daure fuskar ka, ay la tamil takabburan, kar ka karkatar da kanka linnasi, ga mutane, takabburan, kana mai girman kai, ay tarfu wajhika linnasi. Wala tamshi fil ardi maraha, kar kai tafiya a doron ƙasa kana mai tinƙaho da taƙama, sai kai gurzu, waye isa hana mu, sai mu ga mu mun fito muzahara, ba uban no go in ba, ba gudu ba ja da baya ba kaza kaza. To wannan ba siffar mu'mine bace ba. Duk ƙarfin makaminka, duk tsauninka, duk girmanka, duk sanin da kake da shi akan abin da ke da garanti, to wannan sanin ka karkata shi kuma ya koma wajen Allah madaukakin sarki. Ka san wannan makamin naka ba shi ba ne, Allah ne mai sabadin da yake da shi, da umajinka da san shahada, duk ba shi ba ne, Allah ne mai yi. Ta iya wa gaji dole mu ji kai da irin wannan suka zo yau cap jama'a an jima. To kaga duk wannan sabatin ya faɗi. Dalilin me? Saboda kai mutum ya yi girman kai. Shi kuma Allah ya ce, ya alƙawarin Allah ne, duk wanda ya daga ɗan yatsa na girman kai sai ya karya wannan ɗan yatsa. Saboda haka da ƙanƙanta da kai ake tunƙara ko menene. Yanzu misali abin da yake faruwa yanzu a Iran da Isra'ila ko, duba fa shugaban ƙasa, kaga yana magana, wa yake magana? Malami mafadan Allah shine a gaba. Yanzu kamar ma kai ka ce ma ba wani rauhani a yake da suna Ra'isi a Iran. Saboda menene? An zo ra'asul ama. To irin wa'annan kenan. To sai bayan Allah masu ganin ba su suke ba, Allah ne yake yi. Kuma ka duba gani, dan gajeren ziyara in zai karanta ta ƙa'im, yana yi yana kuka sai kamar yi ko baka lura ba. To haka ake so a kaskantar ga Allah, a miƙa Allah lamarinsa, shine zai yi ba kowa ba. Shi yasa zaka ji suna cewa definitely za a yi kaza. Me suka suke da ita ga ubangijinsu, shine me yi ba sowa. Ka gani ko? Shi yasa ce za a yi kaza, za a share Isra'ila daga doron ƙasa. Kafin waƙiya, kusan yana daga cikin jawaban Sheikh Turi na ƙarshe kafin waƙiya a masallacin fage, inda yake cewa sai sahibul abin nan, waliyan amrul musulmi ne ya ce, bayan kadduro nake ba, tabbaci ne nake faɗa, Isra'ila ba za ta yi shekara 25 ba, dab da waƙiya da shekara ɗaya.
Yanzu bayan waƙiya shekara mana wajen shekara 10. Ya ce ba za ta yi shekara 25 ba. Ya ce kuma bayan kaduro ba wai kardado ba ne, a'a, hataman ne. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya ce tabbaci ne Isra'ila ba za ta shekara 25 ba. Gashi ba a shekara 11 ba, ba a 15 ba ma, ko baka lura ba, 25 aka kai hari ranar 5 ga watan Shawwal, daidai da ranar da Imam Ali ya kai hari Siffin, kuma awa 25 agogon Niger, ai agogon Iran, awa daidai misalin a nawa ce da minti 15 na Isra'ila, su kuma biyar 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 ɗin aka bibiyo ta a jiki, ko baka lura ba, aka kai harin komai komai akwai biyar ɗin nan kamar da akbar, ka gani ko? Sannan kai ka taba ganin inda la hawla wala quwwata in ba Imam Mahdi ba, waye da wannan abu? Makami an harbo shi daga Iran, maimakon ya tafi Isra'ila yadda ya zo ya ziyarci Imam Husaini. Da an gansu ba, duk wanda aka harba sai da suka ziyara a Karbala. Sannan kuma da suka tafi Habala sai da suka je Masjidil Aqsa, ita ma aka je aka yi ziyara. Sannan kuma aka ce da Allah ya haɗa mu da Isra'ila. La Muhammad. Lokacin da ya harba gaji ya ce dama wa ma ramaita iz ramait walakin Allah rama, la hawla wala quwwata illa. Bayan ya faɗi kuma haka ya ce ya Rasulullah. Wane ne Rasulullah? Muhammadu baban Fatima sallallahu alaihi wasallama. To makamin da aka cilla shi da wannan, ku duba ku gani jama'a, irin tsarki na bayan Allah. Allah ya ba mu albarkacin su. Makami ya ziyarci Imam Husaini, makami ya je masjid a ƙasar ziyara, sannan ya je ya kai hari. Waye mai wannan aikin jama'a? Har yanzu ba za mu gane alamomin ƙa'im ba, salamullahi alai, da abubuwan da ake gaya mana. To shi kenan, a wannan hanya ce ta biyo da mu ya zama muka kawo batun kar mutum ya zama mai girman kai ga mutane kowane iri ne da sauransu. Sannan yaƙi ake yin sa mai tsafta. Da aka kai harin, barikin sojoji ne kawai da manya-manyan kayan ƙarfin gwamnatin Isra'ila, abin da an gama da shi an gama da ita. Amma talakawa ko ɗaya, mutanen gari ko ɗaya. Kwanaki da muka zo wannan ayan, wala tujadilu Ahlul kitabi illa billati hiya ahsan, ka ku yi mujadala da Ahlul kitabi sai da abin da ya zama shine ahsan. To ahsan ɗin nan fa bisa ahsan din akai, bisa daidai da abin da ya dace shi aka yi bisa doka, ba ma a addinin musulunci, a ƙa'idojin yaƙi na a duniyance ma da suka saba wanda aka karya ko guda ɗaya. Ka gani ko? Ina mutumin da aka ce mana a nan garin yake lokacin da aka shahadantar da Qasim Suleimani, yana ta ce za ta rama, ya ce in dai ta iya shi ɗan zina ne. Wani mutum ne a nan garin babba, ba zan faɗi sunansa ba. Yanzu da ta kai hari yaya? Kai jama'a, me yasa mutane suke tona iyayensu asiri? Yanzu wannan wasan baba sakaruwa ce sai da ya faɗa. Ko ga wani can a Kaduna shi ma wannan mai siffar annan dajin wanda yake ko hasadu suna yake, shi ma wai fim ne. To za a ga fim, zauna na ana fim. Na ce wannan mutumin lallai ya cika ɗan babansa Mu'awiya, ai Abu Sufyana. Ina jin wannan ko da ya rayu daular addini ta tabbata, sai dai imani irin na Abu Sufyana. Ko ka san ana fatuhun Maka ko da aka ce masa yanzu Abu Sufyan ba ka dawo daga rakiyar gumaka ba, har yanzu ba za ka gane ba su da amfani ba. Yace inda suna da amfani sa ƙyale Muhammadu ya mun abin da ya mun. Kaga ana jiga kenan. Aka ce to baka yarda da la ilaha illallah ba? Yace ya yarda da la ilaha illallah. Aka ce to Muhammadu Rasulullah? Ce a wannan ban da shi. Aka ce bindiga ce fa, ai takobi ce fa kan kai. Ce to haka din, haka din me? Kaga dai ba zai faɗa da bakinsa ba. Ya yarda la ilaha illallah, ba abun bauta sai Allah. Aka ce Muhammadu Rasulullah. Abu Sufyan ya ce shi wallahi ba zai faɗi wannan ba. Aka ce takobi ce akan ga, ce to haka din, haka din me? To haka din fa aka tafi. Amma haka aka hankaɗa shi Allah, aka ture iyalan iyayen manzon Allah da Sayyidi Abu Talib, dan an ture su ba yan Allah ne ba ne. Amma wannan a haka din an hankaɗa shi Allah. To Allah ya raba mana irin wannan. To ina jin su hasadu sun na kila ran gaba sai dai su ce har yanzu ba ku yarda Allah yana, ba ku yarda Allah ne yake taimaka ba, ku yarda Mahdiya mai yana bai ce to haka din. Ina jin hasadu sun nan gaba dai ce haka din. Dan lalle wannan ya cika dan gidan Abu Sufyan ne. Kai ce kuma sharri nake mai, amma dai ya je ya bi sallah zai wahala.
Kun gani ko? Saboda gabar ta yi yawa. Ina dalili? Ina dalili? Eh, abu Allah yana aiki a fili kuma yi ne daman yana yi ne liya halika man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyanatin, amma mutanen nan har yanzu gashi nan. To dada bari mu wuce. Yake ce mana da abin nan, hadha alladhi dhakarnahu ko ai alladhi ko na tsallake ne min kulli dabba wala tamshi fil ardi marhan ko ai mashayan fihi min kulli dabba, daga kowace abin da ya shafi tako kaka taka a doron ƙasar nan kana mai takama. Min kulli qasamil hayawan wa anzalna minas sama'i ma'an fa anbatna fiha min kulli zawjin, kamar wannan mun tsallaka wani karatun na daban ko. Wala tusa'ir tarfu wajhika wala tamshi fil ardi marahan, kar kai tafiya a ban ƙasa kana mai abin da ya shafi takama. To wannan
Latif ne ma dai.
O latifin ko abin da to latifin ne ya mana magana kenan. To shi kenan. Wallahu latif ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Bataran, kana mai takama da jin kai, an hana. Wa kuma abin nan kibran, mai girman kai. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtal, Allah baya son din mai takama da tinkaho, mutakabbiru, mai girman kai, fakhur, mai yawan alfahari, yaftakhiru ala nas, mai yawan mutane alfahari, sai shi wane kaza, sai shi gwarzo, sai shi waye. Ba Allah bai san mana. To wanda Allah baya son sa zai taimake shi a fagen daga? To kun ga wannan ɗabi'o'in duk a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya mu ne ake so mu zama haka, masu ƙasƙantar da kai ga Allah maɗaukakin sarki. Azillatin alal mu'minina a'izzatin, yawwa, ta ɓangaren kafirai ne wannan ba za su ji mu da tibis tibis ba. Waqsid fi mashika, ce ka zamo mai daidaito a wajen abin da ya shafi tafiyar ka, ma'ana ka yi ta tsaka-tsaki ta wasu ɗin ba za a ganka a ce rago ba, ba za a ganka kuma a ce kai kaga wani irin tafiya, a ce ai soja ne Allah ko kai kaga inda yake gadar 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 sai ka je doki. A ka daidaita tafiyar ka daidai ga daida, ka gani ko? Ai tawassud fihi, tawassud fihi bainal isra, tsakanin sauri, wal batsa'i, da kuma jinkiri. Waghdud ma ai aqsir min sautika, kuma sannan ya zama ka kasance mai magana ba da ƙarfin ka rinka daga magana na wane kaza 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 kana ji ko, yawwa, kamar irin wazin dan kamun Gombe ko, yawwa. Fala tarfa'u, kar ka rinka daga shi. Inda an kar ai aqbaha al aswa, ankara shine aqbaha, mafi munin sauti shine aka ce la sautul hamir bilal ladhi, mutum ya rinka magana irin ta jaki, ya rinka ɓaɓake baki yana magana irin ta jaki. Wa zalika li'annahu yarfa'u sautahu a amin nan, domin shi jaki yana daga sautinsa, ake cewa fata addaba minhu, sai aka ladabtar da shi. Wala tarfa sautuka misal sautil ahamin. Alam tara anna Allah sakhkhara lakum, ba ku gani ba Allah ta'ala ya hore, azallala lakum, ya hore muku abin nan limana fi kun saboda ku yi amfani. Me ya hore muku? Yace ma fi samawati, abin da yake sammai bakwai daga ta ɗaya shine samawati zuwa ta bakwai, wa ma fil ardi, da kasai daga ta ɗaya zuwa ta bakwai. Wa asbagha ay atamma abin nan bisi'atihi, ya cika muku da yalwa na me? Ni'amahu alaikum ni'amahu, ni'imomin Allah ya tabbata muku da ni'imansa, zahiratan, ta fili, shine ya ce mahsusa, wadda ake iya tabawa ake gani, wa batinatan, da kuma ɓoye wadda ba a ganin ta ba a taɓa ta, amma ni'ima ce ta Allah madaukakin sarki zuwa gare ku. Yake cewa ta'arrab bi athariha ko tu'raf bi athari, ana sanin ta ne da alamu. Yanzu misali ai iska tana busa ko, kaga ni'ima Allah ce wadda ba a gani kuma ba a taɓa ta, amma dai mun ji tana yawo. Amma inda ba ta yawo fa, kaga za mu san ba a iska. Yawwa, to shine. Wa minan nasi man yujadilu fillahi, daga cikin mutane akwai wanda yake jidali cikin al'amarin Allah, fi tauhidihi, wajen kadaita Allah, wa sifati, da sifofin Allah, bi ghairi ilmi, ba tare da ilimi ba. Mujadala fillahi a cikin tauhidi ana mujadala fillahi, ana mujadala a cikin nubuwa, mujadala fillahi, ana mujadala da Allah madaukakin sarki a cikin abin da ya shafi wilaya ta wasiya. Manzo Allah ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu. Duk wanda ya ja da wannan, ya jadilu fillahi bi ghairi ilmin, Wala hudan wala kitabun munirin. Duk wanda ya ce manzon Allah bai yi wasiya ba ko bai ce abu Ali ba, to balantana wanda ya je ya kuma da nubuwa ya ce shi ma ba annabi ne, ko kuma yana da wani dan kware kwaryen mutum wanda matsayinsu duk ɗaya ne da annabi. In ma annabi ya musu da shi, ana cewa kar ka ƙara, ko ya ce wai an saukar da ayar Qur'ani ta goyon bayan wancan, shi ma ya jadilu billahi ne bai gairi ilmin wala hudan wala kitabin munirin. Kamar wannan abun da waɗannan mutanen suke, kamar irin su Hasadu Sunna da sauran wasu mutane dai da suke wasu abubuwa na daban. Kaga mujadala ne cikin al'amarin Allah kuma ba tare da suna da ilimi ba. Sai mutum ya buɗe baki, da za su daure su rinka ɗan karatun a makarantar Ahlul Baiti, kuma su samu malaman na gaske su karatun a wajensu, ba littafin da aka yi musu programan na gaba daga Isra'ila suke karanta da sunan wai aqidodin Shi'a, aqidodin Shi'a. An lura? A'a, su samu littafan Shi'a, su zo makarantar Shi'a gaban malamai na Shi'a, su karatun Shi'a, su ji menene hakikanin aqidar Shi'a din, ba wanda aka yi masa program ba. Shine dan Gumi yake faɗa ba, da ya dawo yake cewa shi ya daɗe da sanin wasu littattafai da daman gaske a nan wanda daga Saudiya aka bugo su, ya ɗauka haka ne, sai da ya je aka nuna masa wani littafi na Imam Khomeini na gaskiyar, ya gani yadda yake, ya ga kuma wanda a Saudiya ita kuma ta buga, ga abin da ta zazzaba a ciki na cin zarafin waɗanda suke cewa ana cin zarafi. Suka ce wani Imam Khomeini ne, da ya je ga hakika na Imam Khomeini, sai ga ashe ɗauka aka yi masa ta'aliki, su kuma suka liƙe ta'aliki wanda yake daga shaidanu. An lura? Ya ce to shi tun daga nan ya ce a to in haka ne wannan al'amari, to kaga ashe na nesa ne ake cewa mene bai ga gari ba, ko na nesa na zaune, ko na zaune bai ga gari ba. To ba ku san Shi'a ba, amma kuma tujadiluna billahi bi ghairi ilmi wala hudan wala kitabun munirin. Duk littafin da kuke karanta da sunan na Shi'a ƙarya ne. Yanzu ba gashi ba ana kawo muku littafai su Buhari da Musulmi da waye, ba nan muka sha karatu dukan ba, tunda ya kan qawaidi, ko tunda ya kan arba'una hadisi, ko tunda ya kan Hidayatul Mustafida. Ina ga musu yasa ni cilla kuma ji wannan ɓangaren zuwa ina ne da har zuwa ƙarshen duk wani karatu, tunda ya kan Nahawul Wari, ko wari suke cewa ko wani, ko duk mun ɗanɗana, gashi nan gashi nan. Amma ko ba abin da kuka karanta ɓangaren mu na Shi'a, wai kamar yadda Alhaji Musa Bakar kai ke cewa ko wanda bai taɓa sunna ba bai ji daɗin Shi'a ba. To wa'annan mutanen inda za su ɗan daure su yi karatu na haƙiƙa, sannan sai su koma in za su yi rigima sai su yi ta da gaske. Amma dukkanin su jahilai ne, amma yujadilu billahi bi ghairi ilmi, ka gani ko, wala hudan wala kitabin munirin, ba su da wani littafi da yake haska musu. To shikenan, fi tauhidi wa sifatihi bi ghairi ilmin fala ilmun lahu bima yaqulu, bai da yaqini akan abin da yake faɗa, wala hudan, kuma bai da wani mai nusasshe shi akai. Hudan ɗin nan shine ya zo samu malami na hakika da ya santa. Dalilin akali, ba wani dalili na a hankalce, wala kitabun munirin, babu wani kuma littafi da ya dogara da shi wanda wannan littafin shine mai haskaka masa, ai wadihun zi nurin, mai haska hanya kuma wanda yake na gaske na gaskiya, shine kitabin munirin. Misali, kwanan nan na ga wani malami, shi ba ma taba ji ba, wani malami duk sarran da ake yi a duniyar wanda suke cewa su Ahlus Sunna ne, ban taba jin wannan sarrai irin na wannan mutumin ba. Ya kawo wai wata rana manzon Allah masallacinsa a Madina, kowane mutum ya yi ƙofa zuwa gidan. Wata rana sai manzon Allah ya ce a dode kowace ƙofa. Wace ƙofa aka bari? Tsakaninku da Allah. Tun kafin Yesu bisari ma da abin da ya sami tafarkin mazhabin Albaiti, tun muna karatu a cikin Riyadu Salihina, wannan kulle ƙofa da ranar ukuwa da manzon Allah ya haɗa abokantaka, ya haɗa wani da wani da wani da wani. Imam Ali ya ce ni baka haɗa da kowa ba, ce ai kai ne dan uwana fi duniya wal akhirah, ko ba ni da aboki ai sai kai, kai ne abokin haɗi na. Duk wanda na haɗa, na haɗa da daidai da shi ne, wani da wani da wani da wani, haɗin kuma kowanne ne daidai da daidai, yanda ga dai haɗin Ali da Annabi ɗin nan. To haka nan abin da ya shafi doɗe ƙofa, aka ce a doɗe ƙofa kowa a batta Imam Ali. Amma kwanan na ga wani mutum kuma shi kwamanda ne ma a wani ɓangare da ake raya, wai wannan ɓangaren yana kare hukunce-hukunce ne da ya shafi addinin Musulunci na adalci, amma sai gashi ya zamo azzalimi a tarihi na addini. Ya ce wai ƙofar wani aka bari, wani ya faɗa ba Imam Ali ba. Sai da ce yanzu wannan bai jin kunya, amma da yake da dan mursisi ne, yana yin abin da kai da ganin irin sa bai da kunya. Wai an dode ƙofa kowa, kuma shi kwamanda ne a wani group Da ake ganin wannan ɓangaren masu kare shari'ar addinin musulunci ne, amma ka ji da abin da ya fara is condemn. Daga wannan magana bai cancanta ya ƙara wata magana akan addinin musulunci ba, ko kuma ya tafi makaranta. Amma wai shine komanda yanzu na shugaban wasu bangarori masu cewa ina yan baɗala, ina karuwa. Kai, ka ji mutum da Allah da kana kato a baka da faɗa da karuwa, ga ina aiki yake can, ko ka zo ka shi tattalin tafiya Isra'ila, ka tsaya kana wani ina yan baɗala, ga baɗala ta Isra'ila, daga ina ta bullo? To da jama'a, wannan kaga duk wani abu ne. Wa minan nasi man yujadilu billahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Duk ita ce ta jawo wannan. Mutanen nan ba su san me mazhabin Ahlul Bait ba, amma sai je su ta maganganu. To Allah ta'ala ya sa su gyara ko kafin a mutu, tun an mutu komai ya ƙare. A nan dai ana faɗa ne gaskiyar magana, wannan ruwaya da ka faɗa ƙarya ne. Idan kuma ka ce gaske ne, to ka rantse, ko ka ce in kana hadha huwa al min indika. Ali ne aka ce a ba kofarsa, ba wanda ka faɗa ba. Ni ba zan faɗi wanda ya faɗa ba. Ali ne aka ce a kulla kowace ƙofa sai ƙofa Ali shi kaɗai za a bari, shi kaɗai za a bar kofarsa. Ka gani ko? Amma kaga mutum ya zo yana ƙarya da zama wai kuma wai shak ne shi, wai ina ruwan shashaka. Allah ya sawaka. To wannan shine sarran yayi yawa. To sai ne ke ce mana abin nan ana sanar da bala ilma ko lahu bima yaqulu, bai da yaqini da abin da yake faɗa, wala hudan shine dalilin aqali, wala kitabun munirin, kuma bai da wani littafi da ya dogaro da shi a littattafan. Ni ban taɓa jin wani malami ya faɗa ba, sai shi a bakin sa yake faɗa, kuma yana faɗa yana dariya, da yake ɗan kama ne shi ma. Ka gani, ba ruwansa, yana Allah da annabi ƙarya. Wadihun dhi nuri, ma mai bayyana gaskiya, ma abocin gaske, ai dalilin sami'i, wanda yake dalili na abin ji. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, in aka ce musu ku bi abin da Allah ya saukar, ya ayyuhar rasulu balligh, me aka ce? To shine aka ce in aka ce musu ku yi wilaya ga Imam Ali alaihi salam. Mu muna bayyana ne ba da kuka saba ba din can, muna fasara ne haka da tunda mu a nan makarantar muke. In aka ce musu ku bi abin da Allah ya saukar min al aqaidi, na daga aqidoji, wal ahkam, da hukunce hukunce, qalu, sai su ce bal natabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, mu za mu ba abin da muka sami iyayen mu akai. Ina sa hasada sunna. Kwanaki na wani yawa wai shawara yake bai sai ya dawo malikiya ko ba za ka iya juya mutane daga abin da ya shafi ya take da sunan malikiya ba kamar da su imamiya. To amma ya aka kuka ce yana mamaya? Ai an ce yana mamaya, imamiya tana mamaya, yasa aka kai masa mamaya ko aka kai hari, aka yi abin da aka yi, kuma Allah ta'ala ya taimaka ya haye, bai mutu ba. To kuma ka ce ba zai iya juya ba? In haka ne to a ƙyale shi ma. In dai har ba zai iya juya canza mutane daga malikiya ba, to a ƙyale shi, a zuba masa ido. Amma sun ƙi zuba ido, amma kuma jiya suke wai a dawo, kana ta shan wahala, an kashe ma ƴaƴa, an yi waye. To shikenan, mun ji wannan nasiha taka, amma kai ma ka zo muna da wata, amma sai a ɗaki, sai a ɗaki zai mu ɗan tattauna. An lura to shi ne da yake cewa abin da mai zaƙila da mutabi ma anzalallahu qalu bal natabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. Shine sai Allah ya ce a walau kana shaytan ya da'uhum ila azab sa'id, ko da shaytan yana kiransa zuwa azab sa'id. Waye in gida ne ya zama na ɗaya? Na'am, wane ne shaydan a wajen Imam Ali? Ka ku faɗi suna ba. Bayan shaydanin Adamu ba akwai wani shaydan ba? To shine wanda ya hana ai abu wannan wilayar, kuma shine ake faɗa. Sai ce mun nan kun abun da muka da iyaye da kakanni. Walau ƙauna shaidani ya da ufin ila azabar sa'ir, ko da iyaye da kakannin nan kuwa shaidan ne ya ja al'amarin su. Shaidani na Muhammadu, ba ma shaidanin Adamu ba, shaidanin Muhammadu wanda ya kashe Fatima ta Zahra ɗin nan, wanda muka ce Allah yana son ta. La haula wala quwwata illa billah. To a bakin Imam Ali sunansa shaidan. Mun karanta a nan lokacin da muke karatun 50 darasan sauka ta farko da muka yi babun zalunci ƙarshen sa. To mun kawo, mun shiga wani littafi da muka ɗauko menene zalunci. To ka je ka ji waye shaidan ɗin. Allah ka ce ga mana shi dan Allah, dan Allah ka je ka duba gari ko. To shine ya hana abi walaya ta amirul mu'minina, duk da yayi bakhin bakhin laka ya ibn abi asbahata mawliya wa mawliya kullu mu'minin ba'di. Allura amma daga baya sai ya zama dan maula. Allura to yake da Allah ya mana maganin Allah mana. To za mu yada zango a nan, sai Allah ya kai mu. Ina jin ko ai aya ta kare ko? To shikenan, insha Allah gobe sai mu tashi akan batun Shi waye wannan alim ma? Shi yasa dama nace muka ɗan ƙara ai mana afuwa. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.